الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma 'yan uwa masu albarka barka da saduwa a yammaci ta Alhamis 27, daren Juma'a 28 ga watan Jumada Thani, wata na shida jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da shekara 1447 daidai, wanda ya muwafaka da 18 ga watan 12, miladiya shekara 2025 in sahha. Muna nan cikin littafin da mai albarka mai suna Kitabu Tauhid, babban malami Fadilatin Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Ba manta ba, satin da ya gabata mun shiga cikin fasali na farko a cikin babi na huɗu, wanda shine babi na ƙarshe a cikin babukan da ke cikin littafin, babin da ke magana akan bid'a da kuma ababuwan da suke ta'allake da ita. Babin akwai fasali guda huɗu. Fasalin farko shine zai mana bayani akan bid'a da nau'o'inta da kuma hukunce-hukuncensu, wanda mun fara ji a satin da ya gabata dangane da menene bid'a, kuma mun ji menene hukuncin bid'a ɗin. Mun ji kuma malam ya kasa mana bid'a ta kasu kashi biyu: akwai ibtida fil adati, akwai kirkira ko bid'a a cikin abin da ya shafi al'ada, rayuwa kenan, wanda ya nuna mana wannan ya halasta a babin abin da ya shafi rayuwa ka zama dan bid'a sosai cikakke ko mai lasi, ka dinga kirkire-kirkire na samar da ababuwa na more rayuwa da jin daɗi ƙarƙashin ƙa'ida da Ubangiji ta'ala ya ba da: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", sai ya ce "wa atmamtu alaykum ni'mati". A babin ni'ima Allah sai ya ce na cika, sai ya amfani da kalmar tamma. Wannan sai ya buɗe ƙofa na samar da ababuwa na ni'ima wadda za su rinka ƙaruwa yau da gobe, wanda a wancan lokacin babu su. Saboda haka a babin abin da shafi rayuwa, dukkan wani abun da yake ni'ima ce ka ƙirƙiro ta, a samar da ita, ta sauƙaƙa rayuwa, to wannan ba abin zargi ba ne, ba abin kyara ba ne, bil hasali ma abin madalla ne da san barka da wannan ƙirƙira ɗin da kai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan ya gaya mana na biyu, bid'a a cikin addini, wanda ya ce haramun ne kai tsaye, dan asali a cikin abin da ya shafi addini ko ibada shine at-tawakkul. Ubangiji ta'ala da ya halicce mu mu bauta masa, bai bar mu kowa ya amfani da molan kansa ya bauta ma Allah, sai ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'a ta musulunci, ya ɗaura bayansa a kai, wanda su ne al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nusar da su yadda za su bauta ma Allah a bisa tsarin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Wannan sai ya ba da damar cewa in dai an zo majalil ibada, to ba ka da taka sai abin da shari'a ta ce. Ubangiji ta'ala a tsawon farko ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda malam ya cike mana wannan zance da wasu hadisai masu ban tsoro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗaya ya shafi wanda ya kirkiro ne, sannan ɗaya kuma ya shafi ɗan ɗauki bisu, wanda ya ara ya yafa, ya ga ana yi kawai shi ma ya sulmuya ciki. Hadisin farko, manzon yake cewa: "Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd." Sai aka yi magana ga wanda zai zauna ya kirkiro, ya yi tunani, ya ƙago wani abu ya bautar da mutane a kai, wanda ma anzalallahu biha min sultan, in ma ya kasance bid'a ne haƙiƙi, asali ba shi da alaƙa da addini, ko kuma bid'a idafi, asalin aikin shari'a ce, asalin aikin addini ne, asalin aikin musulunci, amma sai ya bata wani samfuri na daban, ba irin samfurin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da ba. Ya bata, ya tsara ta wani tsari nashi na karan kansa, ba irin tsarin da Annabi ya dora mutane a kai ba. Wannan sai a ce bid'a ce idafi, saboda ya kutsa cikin abin da bai da haƙƙi a kai.
Ko kuma ya kasance haƙiƙi din wanda muka ce asali wanda ba shi daga cikin addini aka kirkiro aka maka sai ya zama kauci. Wannan duka kowanne daga ciki to ka kirkiro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an mayar maka, fa huwa raddun. Sannan aka yi magana ga kuma waɗanda suke kwafa, ‘yan kwaikwayo kenan, wanda ba su suka kirkira ba, su dai sun ga ana yi ne ko an ce su yi suka ara suka yafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu a ciki to an mayar masa. Wannan sai ce amila amalan laysa alaihi amruna. Wannan fi'il sharɗin kenan na man sharɗiyya ce. Amila amalan suka ce amalan nikira ce fi siyaqi shart tafidul umum. Kenan kowane irin aiki in dai kana kallon shi a matsayin ibada, wanda in kai kana tunanin za a baka lada, amma aka laliba ba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki, to fa huwa raddun. Azala ya ce an mayar maka da kayanka, Allah baya karɓan aikin, ba za a baka lada ba, balle ka samu tagomashi ko sakamakon shi ranar gobe kiyama. Allah ya tsare mu da batan bakatantan. Malam ya ce anwa'ul bid'i, albid'atu fid dini naw'ani. Yace nau'in bid'a, yanzu an saki abin da ya shafi rayuwa, ba akan ta ake ba dama. Bid'a na al'ada ko rayuwa ba akan ta ba, ita ce matsalar ba. Abinda ake magana akai shine a mujalil ibada, amma fage ta ibada shi nan ake magana, inda Allah madaukakin sarki ya aiko manzon Allah ya shekara 23 ya karantar da mutane, ya bar su akan wannan tsari, babu sofa ne to kai ka zo ka gurbata. Nan ne fa Ahlus sunna sai su ɗauki badadi da kai ta hanyar hujjoji da inkarin wannan bid'a din, su nuna maka saba ma annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma su fitar maka da abin da yake shine sunna, wanda shine kuma in kai zaka tsira. Malam ya ce nau'in bid'a, ya ce al bid'atu fid din nau'ani, bid'a a mahanga a cikin addini nau'o'i ne guda biyu. Yace an-naw'ul awwal al-bid'atul qawliyya al-i'tiqadiyya, shine bid'a ta furuci, ta zance, wadda ake kudurta abin da ake faɗa a cikin zuciya. Musulunci ya zo da shaidawa guda biyu, shine abin da bawa zai furta ya shiga musulunci da su, shine shahadataini, shaidawa babu abota bisa cancanta sai Allah, da kuma shaidawa da tabbatarwa Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wanda idan ka raba su to ba ka ba tsira har abada. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda haka ita shahadatu anna muhammadar rasulullah ko ashhadu anna muhammadar rasulullah wani ɓangare ne daga cikin shaidawa na farko ta ashhadu an la ilaha illallah. Sai sun haɗu guda biyu suke aiki. To bid'ar ta shafi a alƙauliya i'tiqadat, to wannan bid'a ce wadda take cikin la ilaha illallah, wanda wannan da zaran kayi shi to tana iya kai ka koma kai mutum take zuwa ga mene, zuwa ga ridda, barin musulunci kwata-kwata. Sai ya shiga cikin wa'incan firak ɗin guda ɗaya bayan ɗaya guda 72 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata su za su balle daga cikin al'ummansa, waɗanda kakaf ba su ba rahama na Ubangiji ta ala ranar gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Wanda mun yi ishara a gare su a karatun da muka yi a baya ko wanda ya tsatsage su ma ya fitar da su, kaga ba wahabi ba ne balle a ce. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma akwai ashhadu anna muhammadar rasulullah, tabbatar da manzon Allah shine manzo wanda zaka karɓi ibada daga gurin shi yadda da sanda da inda zaka yi. To wannan in ka saba mashi shi ma har yanzu aikinka bata karbu ba. Malam ya ce bid'atul qawliya al-i'tiqadiyya, bid'a ta zance wanda ake furtawa da baki a faɗi wasu aqidu wanda aka kudurta su a zuciya sabanin aqidar musulunci. Malam ya ce ka muqalatil jahamiyya, kaman zantuttuka na yan aqidar jahamiyya wanda suke tafiya akan jagoranci ko ƙarƙashin da'awan Jahm bin Safwan, wanda za mu ji su a gaba, menene su, menene aqidarsu, wal mu'tazila da mu'tazila, war rafida da kuma ar-rafida, wasairul firaq ad-dala wa itiqadatihim, da kuma sauran kungiyoyi na bata da kuma kudirce-kudircen su Waɗanda suka ƙudurta wanda ya saba ma Qur'ani, ya saba ma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda waɗannan aƙidun da ƙudurorin ne ya fitar da su daga cikin milla ko tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne nau'i na farko, ko shine nau'i na farko. Duk bid'an da ya zo a cikin itikadi, ya shiga cikin la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah. Sannan annau Thani bid'atun fil ibadati, shine bid'a a cikin bauta, wanda ita kuma wannan tana cikin ashhadu anna muhammadar rasulullahi. A lokacin da ka furta wannan kalmar, to ba wanda zaka karɓi bauta ko ibada daga gare shi, tsarin yadda za a yi da inda za a yi da sanda za a yi sai shi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce ka ta'abbudu lillahi bi ibadati lam yashra'aha Allah, lam yashra'aha, kaman bauta ma Allah madaukakin sarki da nau'in ibadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta ta ba. Sai zan molanka ne, ɗibi da ka ne, kiɗanta na jiyo. To duk wanda ya bauta ma Allah a irin wannan tsarin, to Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba. Mana ya ce hiya aqsam. To wannan nau'i na bid'a din ta kasu kaso kamar haka. Yace al-qismul awwal, kaso na farko, ma yakunu fi asali ibadatin, shine abin da yake kasancewa asali bauta ne, asalin aikin bauta ne, asali shi ibada ne, kenan musulunci ya zo da shi, imma Qur'ani ya umarni ya aikata ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni ya aikata. Yace bi an yahdisu bi an yuhdatha ibadatun laysa laha asalin fid din. Ma ko yake cewa al-qismu al ma yakunu fil asli al-ibada, shine abin da yake kasancewa a cikin mai asali, asalin bauta din. Bi an yuhdathu ibadatun, dan saboda ta hanyar a kirkira wani bauta laysa laha asalin fi shar'i, wanda ba ta da asali a cikin shari'i. Wannan ake ce mata bid'a haqiqi, wanda take cewa haƙiƙanin, wanda take kasancewa a haƙiƙanin asalin bauta din. Sai mutum ya zo ya kirkiro wani bauta, wani ibada wanda kwata-kwata ba ta da alaƙa da musulunci, wanda Qur'ani bai karantar ba, manzon Allah bai karantar ba. Malai yake cewa kani hudathu salatu ghairil mashru'a, kan mutum ya zo ya kirkiro wani sallah wadda ba a shar'anta ba, ya zo ya bautar da mutane a kai, a ce sallah kaza ga falalanta, sallah kaza ga falalanta. Yanzu muna gab da shiga Ramadan, zaka ji kullum akwai irin nafilan da za a yi, raka'a biyu, ayatul kursi kafa 14, ko qul huwallahu kafa 17 bakwai, ko a raka'an farko, a raka'a na biyu kaza, an dago a karanta kaza a cikin ruku'i, a duk zaka dinga ji. Kowanne rana zaka ji akwai me, akwai irin sallan da za a yi. Kaga manzo Allah ya karantar da mene? Ya karantar da tahajjudi ne, shi ya koyar. Ko kai raka'a 13, ko raka'a 12, ko raka'a 9, ko 7, ko yadda ya samu. To amma sai kaga sai a izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a zo da wani tsari wanda yake ma anzalallahu biha min sultan. Kuma duk in an gama sallar isha an yi asham na bakin nasu, sai a ce to nafilan daren yau shine za a yi raka'a huɗu. A raka'an farko za a karanta kul huwallahu kafa 15 misali, a raka'a na biyu za a karanta kafa 10, a raka'a na uku za a karanta lilafi kafa 5, raka'a na huɗu za a karanta inna adaina ka kafa 9 misali. Haka zaka ji kowanne an kawo tsarin nashi ake. Aw siyaman, ko kuma azumi, a zuwa kirkiro wani azumi. Yanzu azumin wannan da ake narke a Rajab, Sha'aban, Ramadan, wata uku a jere. Ai kaga ba shi daga cikin abin da musulunci ya karanta. A zuwa azumin Rajab kaf ba sunnan Annabi ba ne. Azumin Sha'aban kaf ba sunnan Annabi ba ne. Wani ne kawai ya je suka kirkiro suka kago, bai tabbata da hadisin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Alhasali ma irin azumin tsofaffi din da ake cewa ana yi, a ce azumin tsofaffi da za a azumce watan Rajab da sunan azumin tsofaffi, ma anzalallahu biha min sultan. Wannan bid'a ne. Bare ma zaka ga wasu miskinai an ba su abaibai, musamman 'yan tsofaffi tsofaffin nan mata. Lokacin ni na ci karo da su da yawa, zaka ga suna azumin kwana 90 ne a jere, in sun fara Rajab, Sha'ban, sai Ramadan. An ba su abaibai, kuma su da gaske suna ganin lada za su samu fa. Kaga ha'inci ko a cikin addini bai yi ba wallahi.
Aw siyaman, ko azumi, ghairu mashru', wanda ba a shar'anta ba asalan, asali ba a shar'anta ba, amma an san azumi ibada ce wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah da ita, kuma tana daga cikin ibada mafi tsada a cikin jerin ibada da ake yi. Au a ayadan, ko kuma idoji, a shirya wasu tarurruka wanda zai dinga maimaituwa da sunan addini. A bar idin musulunci guda biyu manya a shekara da kuma guda ɗaya a sati da yake maimaituwa. Aka ce al'id, malamai suke cewa ismun lima ya'udu fihi min al-ijtima'i al-ama ala wajhi al-mu'tada, shine abin da yake maimaituwa na taron mutane gaba ɗaya da fuska wanda yake na al'ada, ko dai ya rinka maimaituwa duk shekara, ko kuma duk wata, ko kuma duk sati, ko duk bayan wata 3, ko duk bayan wata 4 a ce za a yi abin, to sunan shi idi. Wani taruwa ne da za a je a rinka yi duk shekara ko duk sati ko duk wata ko duk bayan lokaci zuwa lokaci, to sunan shi idi. Wanda musulunci ya zo da idi ne guda nawa? Guda uku, kamar yadda muka faɗa, biyu manya, ɗaya ƙarami. Manyan su ne me? A guda huɗu ne ma zan ce. Ɗaya yana faruwa ne a shekara sau ɗaya, wanda duk mutane suke barin garuruwansu su je su taru a wuri ɗaya, tsayuwan Arfa. So ɗaya ake maimaituwa yake ake a shekara. Kaga wannan idi ne, kaga ibada ce, wanda ya samu daman zuwa aikin hajji nan zai ci. Sannan kuma a garuruwanmu muna da idi guda biyu kuma, Idul Adha da Idul Fitr. Taruwa a masallaci dan sallan idi lokacin layya ko kuma lokacin mai bayan aji azumi. Kaga wayannan su ne idin da musulunci zo da su, kaga guda uku. Sannan sai wanda yake maimaituwa duk sati. Wayannan duk shekara suke maimaituwa su ɗaya. Wanda suke maimaituwa duk sati shine ka bar masallacin anguwanku, in bar na anguwanmu, kai ma ka bar na anguwanku, mu haɗa masallaci ɗaya sai mu sallan juma'a. Ita ma idi ce karama. To wannan shine taro na musulunci, idi na musulunci wanda aka ije shi ya rinka maimaituwa occasionally. To amma duk abin da ba wannan ba, to bid'a ne. Lokacin da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, wani bayahudi, bayan Umar yana halifa kenan, bayan manzo Allah ya tafi gidan tsira ya huta, sai wani bayahudi sai ya zo ya ce ma halifa Umar dan Khattab, ya ce akwai wata aya a cikin alqur'anin ku, inda mu aka saukar mana, in ji shi, ya ce da mu riƙe wannan yinin a matsayin idi, da mu riƙe ta a matsayin idi. Sai dan Umar ya kada baki ya ce na san ayan, na san inda ta sauka, na san lokacin da aka sauka da ita, amma mu addinin mu ya riga ya cika, ba mu bukatan kari. Kaga kenan da ya ci za a yi convincing din shi, kaga sai a mai da rana a ce ranar da za a haɗu a rinka murna, ko ba haka ba ne? To da yake Umar dan Khattab ya san nan wurin no go area ne, duk da lasi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i rashidin al mahdiyyin, amma bai kirkira ba, bai kirkira ba, bai sallama mishi ba. In kari ma yayi, ya ce musuluncin mu ya riga ya cika, ba maganan ƙari, saboda wannan wani abu ne wanda yake ƙari a cikin addini. Manzo Allah bai yi ba, ya bar duniya bai yi ba, saboda haka shi kuma ba zai yi ya bautar da mutane akai ba zai yi ba. An gane ku? Allah ya tsare mu. Mana yake cewa gairu mashhur, ya ce ka ayadil mawalid, kaman idoji, tarurrukan da ake na maulidi, wa gairi hada wasunsu. Kaga shi ma abu ne wanda duk shekara yake maimaituwa. Wanda zaka ga ya buga fasta karo na 40, kaga ya shekara 40 yana yi, wani karo na 30, wani na 23, wani na 24, kuma duka ma anzalallahu biha min sultan, babu nassi ko kwara ɗaya, in ma daga Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba fahimtar magabata ko ɗaya. Khulafa'ur rashidin nan kakab babu su, tabi'ai babu su, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, ba waɗanda suke a cikin qurunul mufaddala kakab ba sa fahimtar haka a matsayin addini. Amma yau shine addini, kuma shine in kana yi kake son annabi, in baka yi kuma a ce a yi maka yarfe, da yake sun mai da addini kaman siyasa, a ce baka son annabi saboda ka ce ba za ka yi bid'a ba. A zo a bankar aya, qul bi fadlillahi wa rahmatihi falyafrahu ko huwa khairun mimma yajma'una. Ya ce da su da falalan Allah da rahamansa Sai ku yi murna, ku yi farin ciki, ku taru ku yi ta murna, ku yi farin ciki. Wannan shi ya fi alkhairi daga duk irin tarurrukan da kuke yi, tarurrukan ku da kuke yi. Khairun mimma yajma'una, sai suka fasara, suka mai da shi, suka narka, suka bankara mimma yajtami'una. Kaga wancan ijtima'i ne fa, wannan khairun mimma yajma'una. Bi fadlillahi wa rahmatihi, falalan Allah da rahama ya wuce wahayi ne musulunci da alqur'ani da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ake nufi ba. To wannan ta goma shi da Allah ya muku, ga musulunci, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, aiko shi zuwa gare ku da addinin nan, to ku yi farin ciki, ku yi murna. Wannan shi ya fi alkhairi kuna da shi akan dukkan abin da kuke tarawa. Abin da zaka tara na dukiya, in kana da addini, kana da manzon Allah, ya fi maka komai fa ya ke magana. Amma sai suka bankara, suka mai da shi taro, ba kunya ba tsoron Allah. Yasa zaka ga babu dalili kwara ɗaya akai, kowa molan kanshi zai kawo. Amma in ka ce me dalili akan sallah da yake addini, sai a ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din hunafa. Haka ba ne? To in ka ce me dalili akan zakka, khuz min amwalihim. In ka ce menene akan dalilin azumi, ya ladina amanu kutiba alaikumus siyam. In ka ce menene akan kaza, duk sai aka maka dalili, duk inda ka je kuma shine. Amma akan wannan zaka ga wancan yayi gabas, ba ma wanda ya gabas a ciki, wancan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa, wannan ya kudu maso yamma, wannan ya kudu maso arewa, duk ba wanda ne fi gabas. Saboda kawai molan kani, kowa abin da ya zo mishi a rai sai ya kare. Yasa illan bid'a kenan. Idan ka riga ka fara, to sai ka nemo mata dalilin da sai ka kare ta. Matsalar kenan. Shi yasa mai ahlar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Bai halasta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah. Ka huta fa. In ka gane ga hukuncin, ga abin da yasa Allah ya ce ayi, Allah ne ya ce ayi, ko manzo Allah ya ce, ana ce maka me dalilin ka, kai sai zaka kawo, sai ka huta. To amma matsalar idan baka koyi da sabon annabi ba, iji Allah na zata anwadin kama lahum zata anwad, ko qala innakum qaumun tajhaluna qultum wallazi nafsi bi yadihi kama la qalat al banu isra'ila li Musa, kai ko ij'alana alihatan kama lahum aliha. Kaga su sabon annabi duk da yake yanzu suka shiga musulunci, sun san ba a fara komai, ba a yin wani aiki sai annabi ya ba da umarni. Da abin ya burge su, abin da waɗancan suka yi, sun zauna a wannan itaciyar magaryan suna neman albarka, suka rataye takubbansu a kai suna neman nasara. Su ma yanzu yaƙi za su je, suka ga wata itaciyar magaryan sai suka ce ya Rasulullah, ij'alana zata anwadin kama lahum zata anwad. Saboda sun san annal amr, dukkan wani al'amari na addini ana gina ta ne akan umarni. Umarnin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ahlus sunna in kace ayi kaza yana da kyau, sai a ce in juwa, in juwa, ko a ce manzon Allah yayi kenan. Shi yasa a nan gabar, shi yasa dukkan kuma bid'an da ka ganta, to ta zo ta rufe sunna ne. Kana ɗaga ta ka jijjige ta ka jefar, sai ka tsakulo sunna a ciki. Saboda ita kauci ne, in tantadira kaman kansa ce, bid'a kansa ce. Duk inda ka ganta, to bullowa ta yi a jikin wani abu, kuma in ta bullo kashe shi take yi. Kansa in ya tsira a gaban mutum, ai kashe shi yake. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana mun ga kana azumin litini da Alhamis, ya ce kware kuwa. To yaya, me dalili azumin litini? Yace ranar da aka haife ni ne. To wai suwa suke azumin ran litini? Ba Ahlus sunna ba. Koyi da wa? In dai kana girmama ranar da aka haifi annabi, to sai kai azumi ran litini. Duk litini kai azumi, shikenan ka huta. Wancan taron duka wasan. Wannan shine sunnan. Amma shi ake yanzu ga ababen da suke haifarwa nan. Babu daɗi, babu daɗi. Allah ya tsare mu. Malam sai ke cewa alqismu sani, kaso na biyu, ma yakunu fi ziyadati fil ibada, shine bid'ar da take kasancewa a cikin ƙari a cikin bauta. Ga yanda annabi ya karantar, wani sai ya zo ya ƙara wani abu a ciki, wani ya ƙara wani abu. Ibadatul mashru'a, ibada wanda aka shar'anta. Kama law zada raka'atan khamisatan fi salati zuhri, kamar a ce mutum zai ƙara, kamar da a ce mutum zai ƙara raka'a ɗaya ta zama biyar a sallan azhur ko sallan la'asar ko sallan isha matsalan.
To kaga in ka ƙara haka ai kai zo da mene? Mutum ya zo da bid'a. Saboda haka asalin sallan azhar raka huɗu ne, la'asar huɗu ne, isha huɗu ne, magariba uku, asubahi biyu, nan take iya nan ta aka tsaya, ba ka ƙari ko ƙwara ɗaya. Saboda haka dukkan wani ƙari da zaka zo ka yi a cikin addini, to sai a ce mishi ka zo da bid'a. Kamar yadda na faɗa zan sake faɗe ne, Malik bin Anas ya taka ma wancan mutumin burki lokacin da ya shigo bayan masallaci bayan an kira sallar asuba, yana fula raka'a biyu ya sallama, ya tashi raka'a biyu ya sallama, da ya tashi zai kawo na biyar da shida ya taka mai burki, ya ce zauna, me za ka yi? Ya ce ayu azibun Allahu ana sala, Allah zai mun azaba ne din na yi sallah. Wannan shine hujjan dan bid'a ko a yau kazan ba kyau ne, shine ai shubha ce dama. Sai ce Malik ya ce Allah ba zai maka azaba dan kai sallah ba, amma Allah zai maka azaba saboda ka saba ma manzon Allah. Saboda in alfijir ya keto, nafila raka'a biyu ake yi, guda biyu kacal, iyakanta kenan ka sa nawa, daga nan babu ƙari. Tahiyatul masjid, rakatan alfajr, su kenan. Ka shigo masallaci, tahiyatul masjid, in baka yi ka shigo masallaci tahiyatul masjid, sannan in baka yi rakatan alfajr a gida ba sai ka tashi ka yi. To iyakan abin da ya halasta yake kenan. Da ya tashi zai kawo na biyar da shida sai ya taka mishi burki ce shi kuma sai ya kawo mishi wancan shuba ɗin. Malik kuma ya wanke shi, ya ce Allah ba zai maka azaba don ka yi sallah ba, amma zai maka azaba don ka saba ma manzon Allah, saboda yi sama da haka saba ma annabi ne. Gani? Saboda haka ashe kenan akwai ibadan da in ka yi ma azaba za ka samu, za a yi maka, saboda saba ma annabi ne, bid'a ce. Ita kuma bid'a tana haifar da rushewan aiki. Saba ma annabi kuma yana hukunta mutum ya samu mene? Ya samu azaba. Shi yasa idan har ta tsaya akan a kori mutum daga gangarawa kan taukin alkausar, ai ya ishe mutum punishment. Dan ai shine abin da zai sa a kore mutum. Za a tashi ranar gobe kiyama ga hasken hannu, ga fuska, ga kafa na alola, ana ta gangarawa ana shan ruwan alkausar, ga wasu kuma mala'iku sun kange suna kaɗa su. Manzo Allah ya tada kai ya kallo sifar, ai al'umma ta ce, saboda wannan keɓantaccen sufa ne na al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. A tashi ranar gobe kiyama Allah ya tashe mu a cikin wannan sifa din, mu gangara mu sha ruwan alkausar, fuska na haske, hannuwa da kafafuwa inda muke wankewa na alo. Manzo Allah ya ce ummati ummati, al'ummata ne, al'ummata ce, al'ummata ce, mala'iku ku ba su su gangaro zuwa gare ni. Abin da yake buƙata kenan. Sai su ce laisu ummatan, ba al'ummanka ba ne. Me yasa? Da annahum qad baddalu wa ghayyaru ba'daka, sun jirkirta, sun canza addini bayan kai. Abinda ka bari suke yi, abin da ka bari a matsayin addini ba shi suke ba. An gane ko? Na bulbulin su daban da naka, zikirin su daban da naka, salatin su daban da wanda ka koyar. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya tsare mu. Alƙisin misali malam ya ce ban kaso na uku ma ya ƙone fi sifatil ada'i ibadati mashru'a, shine bid'an da yake kasancewa a cikin sifa, yanayin yadda ake aiwatar da ibada wanda aka shar'anta, bi an yu'addiha ala sifatil ghairi mashru'a, ayita akan yanayi wanda yake ba a shar'anta ba. Wadhalika ka ada'il azkar al mashru'a bi aswatil jama'atil mutaribati, kamar yadda ake yin zikirori wanda aka shar'anta da sauti na gaba ɗaya. An gane da kyau, a rinka ɗaga murya ana yi a lokaci guda. An gane, ana rangaji wani ko wasu za ka ga ana rangaji, wani kuma za ka ga sautin na hawa yana sauka, yana hawa yana sauka, yana hawa yana sauka, za ka ga ana haka har yanzu masu hakan. A'a, ana zikiri yanzu asalin zikirin la ilaha illallah ba kowa mutum zai yi ba ne, ba ga wani akwai masu taruwa suna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eh, kamar ana gyangyaɗi. Eh, wallahi na ga wani ƙasa in nake jin a cikin ƙasashen Magrib ɗin nan ne, la ilaha illallah, abin ma sai baka dariya. In ka ga yadda suke wani haka da jiki, suke wani ƙwambarewa, ce kai, to kuma wannan ina aka samu ta ko?
Eh, shi ne nace maka ‘yan magrib ne. Wallahi abin sai ɗaure maka kai. Ko jiya ne ko last week ne ga wasu su ma nasu daban. Eh? Kaga ana wannan lankwashewa kan gwagwa ko zikiri ake yi. Na'am.
Ya saba wa shari'a.
Ƙwarai.
Kawai abin da yake daidai. Illa ya yi istighfari, salatin annabi, sai hailala. Shi ne kawai daidai, amma duk sauran abubuwan an ɗibo ne an yaɓa. Ba kowa ne a cikinsu ya yi shi.
Iyaye ne.
Akwai wanda ma a cikinsu ƴan ɗari ne wallahi masu Amma ba su yarda ka ce sa ɗinka.
Ƙwarai da gaske. Suna nan.
Su sun yarda salatin annabi ya fi musu wancan.
Haka.
Amma ba su san ce su ka yi.
Sun mai da shi identity su. Allah ya tsare mu. Haka yake. To ko hailalan da istighfarin, duk wanda ya tsara maka ya baka ya ce ka yi so kaza so kaza, ita kuma nan take zama bid'a inda ake kaddabar da su. A barka kai naka yadda kake so, ni ma in yadda zan iya, shi ma yadda zai iya. Amma wani ya tsaro ta ya ce ka yi so kaza ko ka yi so kaza ko ka yi so kaza, to nan ne ake samun matsala, nan ne bid'a take shiga, ba lada.
Suna nan a ciki.
Eh, sun yadda a ciki. To kaga ana nan an gudu ba tsira ba. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda haka ma amartukum bihi fa'tu minhum mastata'tum. Haka manzo Allah. Wa abudullah fa'tu minhu kai mastata'tum. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. An gane? Ko salatin annabi ne kace ayi salatin annabi goma goma, to goma goma da ka faɗa nan ka shigo ciki ko kuma ka ɓata. Kawai sallu ala nabi. Shi ma me yasa ka ce sallu ala nabi? Dan Ubangiji ta ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, sai ce ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yanzu ka ce ai ma annabi salati, ka isar da maganan wa? Maganan Allah ne, Qur'ani ne, ka isar da umarnin Allah ne. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi, sai ka ce to ya ku jama'a ai ma annabi salati. Nawa? Yadda zaka iya, yadda zai iya, yadda zaka iya, yadda zai iya, yadda za ta iya, kowa yadda zai iya. Allah ya sa mu dace. Amma da zaka zo ka kalli falalan salati sai ka ce ka ai ya kamata a rinka yi sau 10 kullum. To ina ba ku ka karɓa shikenan, duk abin da kuke ba ladan salati. In muka kalli ladan hailala sai in ce to kullum ku rinka la ilaha illallah so 150. To kaga so 150 din da na faɗa, to nan ne na ɓata aikin. Dan ni ban da dama in iyakance in tsara. Duk wanda ya tsara to tsarin shi in ba na annabi ba ne to na ake samun tasgaro ai. Tsarin shi in ba na annabi, annabi ya riga ya bar komai, to sai kai yadda yayi kawai ka huta. Shikenan. Mana yake cewa ka tashdid alan nafsi fil ibadati, kaman tsananta ma kai da bayi suke wurin bauta, ila haddin ya kharuja an sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa haddin da yake fita daga sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce za ka yi wani addu'a sai ka tashi a tsaye, sai ka tsaya a tsaye. Duk addu'an da za ka yi sai ka tsaya a tsaye, wani ma sai ka zo ka yi rubutu, ka shata cycle, sannan ka rubuta wani a rubutu a ciki, sannan ka shiga rubutun, haka nan da wani abu ka dora a kanka, sannan ka tsaya kai ta wayin nan addu'o'in, wai sannan buƙata zai biya. Kaga wannan ai ya saba ma sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am? Eh.
Ka san ni na shiga cikin wasu.
Na'am.
An taɓa bani wani
Na'am. Adu. Eh, wurin.
Dole sai na yi ƙoƙari na haddace.
Sannan ka fara.
Ko da ya ba su.
Ba a san haske. Ka ji ko?
Haka ne ta ba ido na kasa da ana kawo ta.
Ya aka wuta.
Inda wani haske
Sai ka kashe. Ka ji ko?
An wani Shehu ga lokaci irin ne
Ne da an shiga uku.
Da wani lakani na lokacin da sun sule ne za a saka
Eh, a ruwa.
A cikin rubutu.
A cikin an wanke.
Ka cire ka bayar. Za ka wanke wurin ka za ka sa kwana.
An wanke rubutun sai ka jefa a ciki ya kwana. Eh. Sai ka ba da sadaka. Eh.
An to har shi sai kalmomi.
Ah. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara tsare mu. Eh, kuma kun ga akwai aiki fa. Yanzu bayan mu to sai mun yi da gaske wallahi.
Gaskiya ne, ana ta komawa ne.
Billahi allazi sai an yi da gaske. Wallahi.
Mutum ya ce shi ahli sunna ne amma matan shi
Ya'yan shi billahi allazi kuwa wallahi. Yanzu akwai wata mai gana mai haɗari da na ga wannan yayi a social a Jos, dan masussuka da dan masussuka dan kalakatan nan, wannan ba magujan dan bazata ɗin nan, Yahaya dan masussuka wanda ya je Jos. Eh, to da ya je Jos, ai ka san yayi taro tsakanin wai musulmai da kiristoci. Duka kira, duka ƙungiyoyin da suka haɗa kai sun bi shi. Duk sai da ya presenting ɗinsu ya ce a nan akwai 'yan kadiriya, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan shi'a, akwai mu kuma da muke cewa ƙur'ani ne zalla za mu yi. Duk ga muna a nan. Ya yi nazari ya ga wai Jos nan ne aka fi yawan zubar da jini. Nan aka fi yawan zubar da jini, shi yasa ya zaɓi nan ya zama santa. A zo a yi taron kiristoci da musulmai wai a kawo salama. Su sun zo ne su kawo salama. Kaga wannan kalmar arna ne dama ai. Kaga ya fara nuna shi inda yake. Ina gaya maka ɗan bazata ne, ɗan bazata ne wanda aka ɗauke su maguza wannan sun ji Hausa kamar jakunan Kano, aka kai su Misira ko Sudan suka karatun addini, kamar yadda Dauda Ojobi ya faɗa. To shi ne ya zo, in baicin haka kana musulmi kuma kana da wan kai Ƙur'ani ne wai a tunanin shi, yayin da yake cewa zalla, har kake cewa al yau, har kake cewa wai a yau ku kun zo ne ku kawo salama, yanzu kar ku damu, kar ku damu. Wa'anda yake cewa wa'anda ba su a wurin su ne wanda suke kan kiran kansu Ahlus sunna. Wai suna nan suna rehabilitating kwakwalan Ahlus sunna su ma su dawo. Su ne suke da ɗabi'a da tunani na tashin hankali. Ka gaya mu rana guda da Ahlus sunna ya tada hankalin wani. Yake cewa kar ku damu da kafiran da suke ce muku, wai kirista yake ce musu, kar su damu wai da su Ahlus sunna suke ce muku kafirai. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fa. Haka Allah ya faɗa. Haka Allah ya faɗa fa. Da sunansu na yanka. Haka ya kira su, lam yakun ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin, ahli kitabi. To wai sai ya ce wai kasu damu da abin da su ahli sunna suke ce musu kafirai. Sai ya ce wai su ma, in ji shi, su ma din ya ce kun ga mu su Qur'ani ne sun haddace kaza kaza, amma mu ma kafirai ɗin nan suke ce mana. Wai kafirai ake ce musu, kafirai ake ce ma yan ɗariƙan Tijjaniya, yan ɗariƙan Ƙadiriyan ma kafirai ake ce musu kaza, kuma duk wai kafirai ake ce musu. Saboda haka su ma musulmai ne, amma su ahalin suna ce musu kafirai. To saboda haka su kafiran kiristoci kar su damu da kafircin da ahalin suna suke jingina musu. Ka ji ko? Sai ya ce ai shi addinin nan, duk addinan nan, duk Allah ake bauta ma. Allah shine zai zo ya jinjina addinin, ya duba ya ga wanda yake so ya ce wannan shine nawa. Kaga wannan yana nuna me? Ba su da tabbas, ana addini ne a lalibe. Kenan shi a gurin shi da musulman da kiristocin kawai duk Allah ake bauta ma, Allah ne a ƙarshe zai zaɓi wanda yake so. Kuma yana karanta inna dina inda Allahil islam, kaga bai da ita ba, bai da wa man yabtagil ghayra al-islam dina falan yuqbal minhu fa huwa fil akhirati min al-khasirin, bai da ita ba fa, duk bai da su ba kenan. Sai yake cewa kar ku damu da su. Yace to muna nan muna ta rehabilitating din su, inda nake so in kai ku zan kai ku yanzu. Sai ya ce to idan su ba su dawo sun biyo mu ba, to kun bar su, in sun tafi ƴaƴansu za su biyo mu. Kaga suna da long term plan kenan, kaga suna homework kenan.
Kaga suna homework. Ranan Litinin, Alhamis nake jin ranar, is it wani rana ne tsakanin Litinin, ranar wani mai wani karatu da wani ɗan uwa yake cewa a nan Rinji ya dawo Kaduna, ya tsaya wurin wani suna fira, sai ya ji wasu samari suna cewa ai in ya matsa maka da magana, ka ce mishi kawai ya kawo maka nassi ne kai tsaye daga Qur'ani. In ya kawo maka wani hadisi, ka ce a kai ba ka so, ba hadisi, ba ka son wani hadisi, Qur'ani kawai zai kawo maka. To kaga yanzu maganan wa yake musu tasiri? Maganan shi yake musu tasiri. To kaga hadarin da ake ciki kenan. Kuma su waɗancan sun rufe ido saboda ƙin ahlus sunna da gangar, suna bara mishi baya, kuma yana sassabe su a hankali a hankali. Su yake kwasa ai, duk wani yayin da ta zo su ake kwashewa, su ake kwashewa. Ba za su gane haka ba sai tafiya ya tafiya. ‘Ya'yansu za su koma su zama ‘yan ƙalaƙato, a waye gari ba kowa, sun zama su. Kuma a lokacin sai ya gama cin nasara, sannan sai a zo a ɗauki ƙur'anin ma ai ruwaya ce, ƙur'anin ma ruwaya ce ai, ba haka ba ne? Shi da yake karanta ƙur'anin yanzu, manzo Allah ya karanta mishi baki da baki, ruwaya ce ta hannun wa? Sahabbai, tabi'ai, tabi'i, tabi'i, ta nan ya zo. To ƙur'anin za su bata ne? A gama da hadisin, a narka da ƙwaƙwalwar mutane a kai, ka koma in ba ɗauki ƙur'anin a rusa ta ba. Dama cewa yi ka kumanta da slogan ɗin shi mai musu ritaya. Kai musulmi an maka ritaya daga me? Daga musulunci. Su kuma kiristoci su ce mu ba su bishara su kiristantar da su kenan. To kaga su sun kama hanya ai, sun kama hanya, tunda har suna cewa ƴan ECWA, ƴan Trinity duka aƙida ne, imani ne. Ƴan Trinity sun yarda da su, imani ne su yi. Wannan ai ridda ne ai. Kaga ritaya ya samu kenan. Yanzu iyakan a bashi bishara ya kai shi kenan. Allah ya tsawai, Allah ya tsare. Saboda haka akwai buƙatan taka tsantsan da tsayuwa tsayin daka. Shi yasa kar kai nisa da ɗanka, kar kai nisa da shi. Ba ka ba zare mai ido, ba ka ba mazure da gyaran murya ya yi nesa da kai. Ka sa ido, ka zama mai idon mikiya a kansu, ina suke zuwa, su waye abokansu, ina suke zama. Dan in kai sakaci aka ƙwace maka kwara ɗaya, to sai ya zama ka fitina wallahi. Allah ya tsare mu. Saboda haka sai mun yi da gaske, inda duk muke zuwa mu ja 'ya'yanmu, musamman wurin ibada, ka jawo su su zo masallaci, ina kake sallah, ka tabbatar da inda suke sallah. Sannan in an sallan, ɗan karatun nan da ake da minti 30, kar ka yadda su tashi su bar wurin. Su za ka dasa, in ba ka sai su zauna a wurinka. Wani bawan Allah, Allah ya ji kanshi, Abubakar Dalhatu. Din an sallama garba yana masallaci, mun san shi, Baba Naira. Baba Naira. Ya rasu, ɗangon mu yake. Ya rasu da daɗewa. Din an sallama garba yana a masallaci yana karatu, karatun Qur'ani. To yau ƴaƴan shi nake kallo a inda yake zama wallahi. Babban ɗan shi ko na biyun shi nake kallo a inda yake zama. Sauran kuma yaran ga su nan kowa da abin da yake hidima na addini ga su nan. A inda yake zama nan shi ma ya koma yake zama. In ka gan shi kawai sai ka tuna da mahaifin shi. To kaga in baka tashi tsaye ba, to in mutum ya tafi sai ya baya da kura. Yasa wajibi a ja su a jiki, a nuna musu abin da ke shine daidai. Allah ya bai muku tsayuwa akan daidai. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Ya ce in ka ji manya yaro ya zo sun ce tashi ka ba mu wuri, ya ce ba abin arziki suke kullawa ba. Abin arziki alheri ba alheri suke yi ba. Allah ya sa mu dace. Lokacin mu yayi, to sai mu tsaya a nan insha Allah. Saboda ka tsananta ibada ya fita cikin haddi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar, shi ma yana daga cikin bid'a. Tsananta ma kai, sai mutum ya shiga cikin faɗin shi ta'ala amilatun nasiba, ka zo kai aiki na ibada ka wahala amma baka da lada, saboda ka me ka fita cikin ka'ida. Manzo Allah ya hadisi la'anallahu almutanaddiqu wa la'anallahu menene mutanaddiquna, la'anallahu menene la'anallahu La'ana Allahu mutanaddiquna ne ko? Suka ce su wane ne? Yace almutashaddiduna, masu tsananta ma kansu. Saboda haka Allah ya tsare mu daga tsananta ma kai wurin bauta. Mu tsayo yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaye da mu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.